Ungozuma,
Ungozuma, ki sha ta soyayya sannan ki bani nima. Kishin ki nake, ina ƙaunar ki, kin ji ladidi, kin ji ladidi, na ƙaunar ki, kin ji ladidi, ni ne na ladidi, ina ƙaunar ki, kin ji ladidi, kin ji ladidi, na ƙaunar ki, kin ji ladidi, ni ne na ladidi.
A tunaninka in na yafe maka, wannan yaron zai yafe maka?
Amma to Bahijja, me ya haɗa ni da wannan yaron da kuma abin da muke tattaunawa akai?
Shi ne ya fi kowa ƙarfi a wannan maganar domin shi ta shafa. Idan mun manta, shi ba zai taɓa mantawa ba. Na san ka ga text ɗin da ne maka cewar na haihu. Ka ƙi kira na, sannan in na kira ka ba ka ɗauka. At the end ka koma kai blocking ɗina. To wannan shine yaron da na haifar maka. Kana mamaki ko? A tunaninka ƙarya nake yi ko?
Haba Bahijja, wai daman ba zoleya bace?
Na san ka san amsar tambayan nan. Ka san ba zolayar ka nake ba, domin ka san akwai cikin nan a tare da ni. Dan da kai muka je asibiti aka yi min gwaji.
Me sunanka?
Sunana Usama.
Kwarai sunansa Usama, domin wannan sunan shi ya fi cancanta da shi. Domin na san wannan ranar za ta zo.
Momi, wane ne wannan?
Wannan shine mahaifinka. So ga ɗanka nan, sai ka san yadda za ka yi da shi.
Amma ka san wani abu ne, Bala?
Na'am.
Ba ƙaramin tausaya ma Ladidi nake ji ba akan Maiduna. Domin dan allo ba komai ba ne, dan allo na Fulani.
A'a Zakiru. Duk daba daba ce. Balantana mu 'yan daban mu na ƙauye da suke da shiri iri daban-daban da asiri.
Kamar ko ka san Maiduna ba ƙaramin hatsabibin mutum ba ne.
Kai kuwa Zakiru, me ya haɗin ka da hatsabibin mutum? Kai da aka fi sani da zikiri da halala.
Na haɗu da shi ne kwana 2 bayan na shiga gari. Da yake anguwar da na sauka bayan gari ne, akwai ƙarancin mutane.
Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakina ila zikri wal hubbi, salatan turakina ila zikri wal abal qalbu illa an yakuna mutayyama halifa garamin bin nabi muhayyama, halifa garamin bin nabi mu abitu bi laili tummi sahrana munshida لذكر الذي قد داب بدءا ومختما، لذكر الذي قد داب بدءا و أنزم در اللبز في الذكر وصفه وأحسن بوصف البدر در.
Ranka daɗe, dan Allah, dan Allah, dan annabi ku taimake ni. Dan Allah kuma rai.
Ranka yana hannunka. Za ka fanshi kanka ne ko kuma za ka kirawo wani ya kawo mana kuɗin mu kai tafiyarka? Idan ba haka ba, idan yamma ta yi, fatake suna zuwa wucewa. Zan bayar da sarinka.
Kenan ranka daɗe, kana nufin ku masu garkuwa da mutane ne?
Ba ka da hankali. Karatu kaga muna koyarwa a cikin daji ko me? Su ne.
To alhamdulillah ranka ya daɗe, in haka ne ai na daɗe ina neman ku, ina ta addu'a Allah ya haɗa ni da ku.
Mu kake nema? Kai jami'in tsaro ne?
Ku a tunaninku jami'an tsaro kaɗai za su zo neman ku?
Kai! I don't like that stupidity. Ba na son shashanci. Za ka fanshi kan naka ko za ka kira wanda zai fanshe ka? In ka ce za ka raina mun wayo, zan yafe kuɗin da zan karɓa a kanka in tashe ka.
Babu wanda zan kira. Ni da kaina zan fanshi kaina. Nawa ne kuɗin da zan iya badawa?
Ina ganin ka matsiyaci ne, ba wani kuɗi a samu ba, miliyan 1 za ka bayar. Idan aka kawo 999,000, kaga 1,000 ce babu, zan karɓi kuɗin sannan kuma zan tashe ka.
A'a. Ni zan ma cika su. Miliyan 1 cif cif zan ba da.
Ta yaya za a kawo kuɗin?
Sannan ranka daɗe, ina ma da aikin da nake so ku yi. Ranka daɗe, ina da aiki har na naira miliyan 4.
Ko za ka ba wa miliyan 4? Kai aka a gurinka aka za a samu miliyan 4? Wannan irin aiki ne.
Lallai ka babbar kasada. Wannan ai wauta ce.
Amma dai ka san wulakancin da ɗan allo ya min a cikin garin nan ko?
Kwarai kuwa, amma gashi yanzu ka dawo kana neman ka kwaci kanka. Kana da na sani saboda mai duniya ya kamu da sallah titi.
Wannan shi ya fi komai sauƙi.
A ina sauƙin yake?
Kana ganin yanzu idan na aure ta ya isa ya ƙara zuwa ya ce yana son ta ne?
Wane shi? Amma ta yaya za a ɗaura ma aure da Ladidi?
Abin da za a yi shi ne ka sa ido kawai ka bi a hankali ka ga yadda zan yi.
Haka kullum kake cewa.
Kai. Gaskiya kuna kama da yaran nan. Allah baka haƙuri. Amma ka kalli yaron nan da kyau ka gani. Za ka ga kuna ɗan kama da shi.
Ka gane? Kai je ka gida. Zo nan. Ngo. Kai maman ka jika. Kaga.
Eh.
Tara hannu kawai, mu ware.
Ya za ka ce mu ce ba tun ba mu gama abin da ya kawo mu nan ba?
Ai ba za mu taɓa gamawa ba ai. Ta ya za mu gama? Bayan bai ba taɓa yafe mu ba. Kai ka sani ba ta yafe mu ba. Kuma ta bani da yaran nan yanzu, na zan kai shi.
Ba kana da ɗaki ba, sai mu ɗauki yaron nan mu tafi da shi ɗakin ka. Tunda kaga yaron nan ya iya cire wando. Zai iya yin fitsari da kanshi kuma zai iya yin kashi da kansa.
Kana da mugun problem wallahi. Kana da matsala. To shikenan, ka ɗauke shi yanzu. Sai ka shi naka ɗakin. Sai ka ajiye shi a ɗakin ka. Ka kaga ni zan tafi.
Alaikumus salam, alaikumus salam.
Baba, ɗan ƙara nan mana.
Ai, sannunku. Zakiru.
Na'am baba.
Haba Zakiru. Abin na ma har ya kai ga 'yan sanda? Eh? Ai ko kai ma haka baka kyauta mana ba. Zakiru. Mun yi magana tuni an ya wuce.
Na fi magana ta wuce baba. Amma dai ka kwantar da hankalinka, kakka damu. Saboda ni ban gaya musu irin ta'addancin da ka sa aka yi mun ba.
Au. Kana nufin ka ce min har da 'yan ta'adda ya haɗa ka da su?
Ba haka zancen ne yake ba. Bawan Allah. Ba haka zancen ba ne. Akwai dai bayani tsaka wani ɗana ne. Ɗana ne wannan.
Kaga Zakiru, ko da wasa kada ka sake ka ɓoye mana komi. Don ka gan mu nan duka, we have every right mu kwato maka hakinka. So kada ka faɗa mana abin da ba shi ba ne.
Ba shi haɗa ni da su ba. Kawai dai na haɗu da su ne can wani wuri daban.
To, shikenan. Na fahimci cewa yanzu dai ka san dalilin da ya sa muka taho nan.
Saboda kalamanka sun tabbatar mana da haka.
Kar ka damu ranka ya daɗe. Duk abin da na gaya maka dai haka yake.
To ai maganar mu ne da shi. Ɗana ne fa. Ɗana ne fa, bawan Allah. Kai ka shiga tsakanin ɗa. Eh? Babansa fa haka muke da ubansa. Haka duk inda za a ta yi haka muke. In mun da zamani. To akwai ƴan kuɗi ne tsakaninmu da babansa. Sai shiga tsakani. Kuma shi ma na ce zan abin ɗinsa zan baka. Ko ba haka muka yi da kai ba, ai magana ya wuce.
To na ji na kuma fahimce ka, amma abin da nake so ka gane shine yanzu dai ka fahimci dalilin zuwanmu nan.
Na.
Ka fahimta ko? Alhamdulillah. Amma kana da zaɓi kamar yadda shi Zakiru ya buƙata. Zaɓin naka shi zai tabbatar mana da cewa au mu tafi da kai police station ko kuma mu ƙyale ka a cikin gidanka da iyalanka.
A'a. Kada a yi haka. Ko ma menene aka so aka ce za a yi da ya ko wani kamar ni ne. Kamar ni ake so a faɗa.
Alhamdulillah.
Ba zan sha wahala ba. Kaga wannan mace ɗaya kenan fatal. To ina ga sauran kuma 'yan matan idan za mu je wurin su?
Duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Wannan ai kaɗan kenan. Ni shawara ta a nan, kawai ka haƙura da maganar Ladidin nan. In ba haka ba allura za ta tono garma.
A tunaninka na haƙura da neman Ladidi? Ai ba zan taɓa daina neman Ladidi ba.
Kenan za ka ci gaba da zuwa gurin 'yan matanka da ka cuta. Suna cin zarafinka kamar yadda bai ta yi maka.
To ya zan yi? Ban da wani zaɓi da wuce haka. Dole hakan zan yi kawai.
To, shikenan, Allah ya ba da nasara. Yanzu sai ina muka nufa.
Mai hoto. Oga, gaskiya ina da tambaya.
Allah sa zan yi ansa tambayanka.
Akan wannan hoton da za a ɗauka, wai takamaimai ma me za a yi da hoton nan?
Kai yanzu duk abin da muke ina kake hankalinka? To poster za mu yi.
Oga, menene kuma poster?
A'a, dakata, dakata, dakata. Na Ladidi, wato poster hotuna ne da ake sawa na 'yan fim da mawaka da 'yan siyasa, haka ga shine ake sa su, shine ake yin poster da shi.
Oho, yanzu na fahimta. Yanzu idan aka yi postan za a mammanna ta a gari, za ta shiga ko ina kenan, kowa ya gani?
Ƙwarai da gaske.
Kenan kana ga za ta shiga ƙauyenmu har Ladidi ta gani?
To, na Ladidi, idan bai je ƙauyen ku ba, ai ba mu samu abin da muke so ba. Mu da muke son ƙauye ya zaga ko ina da ko ina, ta fa duk duniya a ganka. Ka san yanzu muna duniya ne na yanar gizo, kuma muna son wannan ya zaga ko ina. For your own favor.
Gaskiya oga, a haƙuri, ba zan iya wannan hoton da wata mace ba. Saboda in Ladidi ta ga hotona da mace za a iya samun matsala babba gaskiya.
Wace banziyar ce da har kake cewa baka so ta ga hotonka tare da ni?
Ke? Duk abin da kike mun ina iya jurewa. Amma kar ki sake zagin Ladidi, domin ita ce sanadiyan haɗuwa ta da ke da har nake ɗaga miki ƙafa ban fyaɗe ki a wajen nan ba.
Ni za ka fyaɗe? Da duk dangin ku sun shiga matsala ba ma kai kaɗai ba, da na nuna maka ƙarshen wannan ƙauyancin naka.
Zan yi komai akan ki duba Ladidi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fata na garin Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazaku mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri, to kuma tso kusa ku ji. Kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba? Albishirinku mutanen duniya, Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljanu kuma kakan aljanu, Malam Abdulrazak mai takama da ayoyin Allah zai warkar da ku. Kuma daɗin daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi ku masa bayani, nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Kun san menene sirrin? Ku tuntuɓe shi akan lambobi kamar haka: 96732159, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. Sai kun zo.
Tsohon ƙarfe! Tsohuwar tukunya! Gani na zo!
Da Allah ya sa mutane sun san sirrin da yake cikin wannan sana'a ta jari bola, to da mutum ma ba zai shiga siyasa ce zai takarar gwamna ba.
Yaro gashi kamar mutumin kirki, ashe munafiki. Dan iska ne.
Ni nake san kasata?
Ka san waɗannan?
Wallahi ban san su ba.
Idan ɗan sanda a ƙasa kowace iri ce a duniya bai gyaru ba, to ina tabbatar maka al'umma suna cikin tashin hankali da fitina.
Gidan yari za a kai.
Daga kama yaro sai a ce za a yi kotu. Aiki za ku koya mai ne?
Suka ce wani suke siyarwa kaya.
Ka sata lafiya ne? Shine zai fi kowa ba da shaida a kanka.
Waye shi?
Awal ne.
Maciyaci irin wannan?
Wai wannan wani irin son kai ne?
Shi ne ai.
Kannywood Exclusive ke gabatar muku da
Su wayannan yaran suna sai da ma'awal kayan sata, kuma sun tabbatar da haka san ansa.
Ba zan ba da wani abu don ku zare ɗana daga cikin wannan abu ba.
Sun ci mutunci na.
Tsangwama, wulaƙanci, kaskanci, kallon hadarin kaji, ka ƙi su ko ka so su, su dai sana'arsu suke yi lu'u-lu'u.
Barayin banza, barayin wofi.
Ina kuɗi zai fito?
Dama ita duniya sha'anin kowa daban, to amma fa bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Lu'u-lu'u.
Kin fi kowa sanin halin mahaifinki.
Mahaifina yana so ya raba ni da Auwal.
Ki rabu da shi mana. Me kike tunani yanzu?
Ka ce har yanzu dai kana bullawa.
Na gode miki sosai. Sai wata rana.
Sai yaushe za mu yi arziki kenan?
Gani na ga Allah, ina son in share shi bisa doron ƙasa. Babu shi.
Na fahimci abin da kace ba.
Akwai matsala.
Kusan mafita.
Lu'u-lu'u labari da kuma tsara shi Ibrahim Bala, ɗaukar nauyi Lawal A Agga Bawan Mata, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wa ya faɗa maka shi muka so kawo wuƙa?
Shi ne na cika mu kaji. Mu haƙura kawai.
Har ya fara ambaton sunayen mutane a bakinsa. Asirin mu zai tono.
Ba da umarni Ali Gumzak tare da Aminu K Eza. Lu'u-lu'u.
Me amfanin wannan? Ba ƙaramin shiri za a yi ba. Kai baka san kunar da zuciya take ban ana yaba wannan mutumin. Bakin ciki ne a cikin rayuwata.
In karya shi da ke so ba kori ba.
Lu'ulu'u. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare tun daga ranar 1 ga watan Januwari na shekara ta 2022 a tashar Kannywood Exclusive TV.
Tunda kin ga ina ƙaunar ki ladidi.
Ga mawaƙin ku nan. Idan kun yi shawara da shi ya amince, sai ka faɗa mu.
Gaskiya ba zan yi ba fa.
Ye? A ni ba wai damuwa ta za ka yi ko ba za ka yi ba, kawai dai ka dai hana mu hanyar cin abinci ne. Amma waya wacce yarinya take ce ma ba kawai ne? Da gasken kai ba gidajen ba kawai ne?
To ni ba ƙauyen ne, sai mai ina ruwanka?
Ai da gani kuwa. Ɗan banza ka aje gemu, Allah isa wallahi.
A ya wannan magana ba za, ai ba zai yiwu ba. Saboda an riga an ɗan makara. Yariyar da yanzu an ba da ita ma bai fi wata 2 fa za a sa ta lalle. Yaushe za a yi wannan magana kuma a ce a bana ɗinta? Ba zai yiwu ba. A dai sake magana ne mu shirya.
Shi kenan ma baba, ya yi daidai kenan. Kaga idan haka ne, sai mijin da zai aure ta ya bani kuɗi na ₦2,500,000. Ko ba haka bane yallaɓai?
Kwarai da gaske.
A'a. To ba haka zancen nan yake ba. Kana faɗin 2,500,000 ba da 500 ba ne. 2,400,000 ne.
Na fa rubuta baba.
Ba ruwana da rubutu. Ba ruwana da rubutu. Ba ruwana da rubutu. Tun me? Rubutu ba kai ka rubuta da kanka ba? Ko an kira ni ne aka ce in sa hannu, kai ba ka sa hannu. A ban yadda ba. Duk inda za billahi wallahi idan na da 400 ne.
Abin da nake so da kai Malam Hudu, wannan magana haka take. Abin da nake so yanzu shine za mu tafi da kai can caji office. Idan muka je alabashi sauran bayanan naka sai ka rubuta su a rubuce.
Ranka dai kai kana maganar da duk anan za a iya ta kare. Kai tunda ka taso daga can caji ai ba ginin za mu gaya ba. Ma mun je can ne kai ne.
Ha, to wani maganan daidaito da ka ɗauko da maganan daidaiton tuntuni da an daidaita ku da tuntuni ka koma cikin gidanka, mu ma da yanzu mun riga mun koma wajen aikin mu. Ka tsaya kana ta inda inda.
Ha, to ai to za ku bayar da dama mu sasanci da shi?
To.
Kai yanzu kana da idon da zaka iya haɗa ido da ni, Usama?
Latifa, wato bana mana.
Laifin da kamun kwatankwacin ridda ne, kaga ko ba a yafa ridda. Ka kama hanya ka tafi, saboda ganin ka yana tunzura ne.
Ya zama ki yafe mu.
Ka tabbatar za ka yarda da duk abin da na buƙata a gare ka?
Eh, na tabbatar.
Idan har ka amince da abin da zan faɗa, zan yafe maka har abada.
Na amince, faɗa min kawai.
Usama, laifin da ka mun, ka nuna za ka aure ni. Na ɗauki zuciyata na baka. Kai ba ma zuciyata ba, har da jikina na ɗauka na baka. Usama, amma daga ƙarshe sai na neme ka na rasa. Hakan shi yasa ni shiga wani mawuyacin hali. Har sai da ya kai ni kwanciya ga gadon asibiti.
Allah sarki Latifa, shi yasa da ban na zo wurinki saboda ƙara neman tuba a wurinki.
Usama, zan yafe maka kamar yadda na ce a baya. Amma idan ka amince da wani sharaɗi.
Sharaɗi me?
Za ka aure ni kamar yadda ka yi alkawari a baya?
Na Ladidi.
An kai daɗe.
Gaskiya ban ji daɗin abin da an ce ka yi ba. Amma zan so in ji kwakwarar hujja daga bakinka.
Wato ranka ya daɗe, duk wanda ya sani ya san matsayana akan wacce ita ce sanadiyan haɗuwa ta da ku a nan gurin. Wato Ladidi, ban sani ba ko ka samu labari akan ta.
Kwarai kuwa na samu labari akan ta. Ba wacce ake kiranka da sunanta ba, na Ladidi? Ka bar kauye ka zo birni don ka fara waƙa saboda ita?
Kwarai lallai ranka ya daɗe ka samu cikakken labari a kaina.
Haka ne. Zan iya amsa waya a waje?
A'a, ki bari sai mun gama sai ki ji ki an saurari. Ina jin ka. To kai da muka samu dama Da za ka faranta wa masoyar ka rai. Me kuma ya faru na Ladidi?
Ba abin da ya faru, ranka ya daɗe, kawai dai ba na so Ladidi ta ga na yi hoto da wata mace ne, saboda sanadiyan hakan gaskiya za a samu matsala, zan iya rasa soyayya na a sanadiyan hakan.
Na Ladidi kenan. Ai Ladidi ta san cewa ba budurwarka bace za ku yi hoto da ita, kuma ina ganin Amira babban mawaƙiya ce. Ita ta ɗaga martaban kama a idan Ladidi ko?
Haka ne ranka ya daɗe, wato gaskiya bayan wannan magana akwai wata magana ne a ƙasa.
Ok. Ina jin ka.
Wato gaskiya ba na so Ladidi ta san na fara waƙa a yanzu sakamakon wani sirri da na ban makaina.
Ok, abin sirri ne kenan.
Eh, gaskiya sirri ne ranka ya daɗe.
To shikenan, ba damuwa. Ka ɗan ba mu guri za mu yi magana.
To shikenan.
To baba, mun zo nan mun tsaya tun ɗazu. Kai baka ce mun komai ba, kuma ba mu koma mun same su ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ba wai ban ce baka ba, zan ga maka. Ai ita ce shi aka ce ka sasanci ai abu ne mai farin jini. Eh, abu ne ko mai ƙarfi mai kyau.
Haka ne. Wannan shine dalilin da ya sa ma muna zuwa ban ce su sa maka ankwa a tafi da kai ba. Saboda in ba yanayi ba ma, wa zai so ya ɗauko masarkin shi 'yan sanda?
Sai sa aika fa. To yanzu dai abin da za a yi da kai, ko ba haka ba? Kaga dai Allah ne ya kawo haɗin wannan abu tsakanin da kai. Abin da ya sa ka ga nake ɗan kauce-kauce, nake ƙin magana da sauransu akan yariyan nan. Ka gani? Saboda yau ake gudu, yau ya ishi kowa. Wallahi. Abin da ya sa nake abin nan, ka gani? A yi aure, a zo a ce an yi aure, wata sai wallahi sai ta kashe mijinta. Da nawa ana yin haka? Murus!
Ya danganta daga irin tarbiyyar da ita yarinyar ta samu. Amma baba, a cikin tarbiyyar da ka ba Ladidi akwai kisa a ciki kenan?
Ban sani ba. Wallahi ban sani ba. Ka san an ce ka haifi mutum ne ba ka haifi halin shi ba. Ko ba haka ba?
Haka ne. To tunda haka ne sai mu tafi caji ofis ɗin kawai. Ofisa!
Ya ne?
Jama'a assalamu alaikum. Sunana Shu'aibu Ahmed Abbas, wanda aka fi sani da Lilin Baba, kuma Lilin Baba a cikin shirin Wuf.
Sunana Hauwa Ayawa, Siyama a cikin shirin Wuf.
Sunana Ummi Raf, Drama a cikin fim ɗin Wuf.
Sunana Aliyu Haidar, wanda kuka fi sani da Kamal a cikin shirin mu.
Jama'a masu kallon wannan shiri mai suna Wuf.
Tare da fatan za ku mana afuwa a dalilin daina ganin da kuka yi mana kwatsam.
Muna mai baku haƙuri a bisa faruwan haka.
Hakan ya samu asali ta sanadiyan karewan shirin zango na biyu wanda shirin ya yi.
Mun san ba za ku ji daɗin haka ba. Wannan dalilin ne ya sa muke son mu yi amfani da wannan dama mu ba ku haƙuri.
Tare da sanar muku cewa muna nan muna shirya muku.
Wato Wuf.
Kashi na uku.
Kuma insha Allahu zai ci gaba da ƙayatar da ku sama da na baya. Ku ci gaba da subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu mai suna Mun saki waƙoƙi kamar su Rigaso, Labari Na da kuma dai ga dai sunan da yawa da kuma wanda zo nan gaba.
Lilin Baba. Wuf.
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 Ɗansa albishirinki soyayya zamba.
Ga amsar tambaya.
Sunana dai Hauwa Ayawa, wanda kuka fi sani da Azima a cikin shirin naku mai farin jini wato Gidan Badamasi. Masoya ƙawayena suna yawan tambaya na wai me sirrin kyauna da sheƙin da nake yi. To ga amsar ku nan.
Lims Cosmetics Plus shago ne da ya shahara wajen samar da mayukan shafawa irin na zamani domin amfanin mata da maza, kai har ma da ƙananan yara. Muna da fauda iri-iri domin fesa kwalliya na kowace kalar fata, sannan muna da sabulan wanka launi iri daban-daban domin gyaran jiki ga matan aure, kai har ma da 'yan mata.
Yana ƙara tashi ba rana ta faɗi.
Ah! Ladidi? Ashe kina zuwa Lims Cosmetics Plus?
Ƙwarai kuwa Azima. Lims Cosmetic Plus sun tanadi kayan kwalliya kala-kala gare mu masu son kayan ƙanshi. Akwai turaruka kalan na zamani daga na Larabawa har zuwa na Turawa a Lims Cosmetic Plus a farashi mai sauƙi.
Ba mun tsaya a nan ba, don kuwa muna kawo fitilu da aka tanada domin kwalliya da kuma wacce ake makalawa a jikin waya domin ɗaukar hoto na selfie. Ku ziyarce mu a shagonmu da ke Mangal Plaza cikin garin Kaduna ko a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08068771727 ko kuma 08133304511 ko kuma 090.
35544513. Lims Cosmetics Plus.
Siyan nagari
mai da kuɗi gida.
Babu nadama,
babu nadama,
babu nadama kan sanda nake miki, hannuna ki kama, ni na yarje miki, kin yi min halaccin soyayya, ni ma za na yi miki.
Me ya baro da ke daga gidan iyayenki har kika shiga yawon duniya? Ya rayuwanki take kasancewa yanzu?
Na kasance kowace mace mai raunin zuciya. Na kasance kowace mace da za ta samu soyayyar ɗa namiji. Matsayina na 'ya mace, na yi rashin sa'a a wannan ɓangaren.
Dakata malam, ya za ki kawo min wannan ɗaki?
Dadi ne fa ya ce a shigo da shi ciki.
To ni ina ruwana, ka kalle ka, ka kalle ni da Allah. Kaga na yi maka kama da wanda zai zauna da ƙazami irin ka a cikin ɗaki ɗaya?
Kada ka kuskura wata rana wani ya zo gidan nan ce kai ɗan gida. Idan kana so ka mutunta mu, gwanda ka ce kai ɗan aiki ne ko mai gadi ko dai wani abu ko mai kula da fulawa.
There are few ways to practice humility. To speak as little as possible of oneself, to mind one's own business, not to want to manage other people's affairs. Sirrin Zuci.
Ina mai gargaɗin ka, hawainiyar ka ta kiyaye na mata, sannan ka sani bakin rijiya ba gurin wasan makaho bane. Wallahi zaka kwanto kurar da ba za ka iya daure ta ba. Kuma ina so ka sani Zainab ta fi ƙarfinka har abada.
Babu abin da yake tsakanina da Zainab face karamci da mutunci.
Karamcin banza? Bari in baka shawara. Kada kyawun fulawa ya sanya ka ka kai hannu zaka tsinke ta. Abin da ya fi maka kawai shine ka shinshina kamshinta ka kama gaban ka kai tafiyarka. Kai Ahmad, wane irin iskanci ne haka za ku zo ka keɓe da kai da mace guri ɗaya kuma ba muharramar ka ba kuna cin abinci?
Zama tsakanin namiji da mace a guri ɗaya na ukun su shedan ne a ciki.
To accept insults and injuries, to accept being slighted, forgotten, and disliked, to be kind and gentle even under provocation, never to stand on one's dignity, to choose always the hardest. Sirrin Zuci.
Ba kai ba ne abin tsoro, halinka take tsoro. Ka tsaya ka saurari saƙon da ta bayar in baka. Wajibi ne a gare ka ka tanaji naira 500,000 daga yau zuwa jibi. Idan ba haka ba kuwa za ta kawo maka ɗanka har gida.
So nawa muka yi da kai za mu haɗu akan matsalan wannan yara amma ka ƙi yadda. To bari ka je yau na kawo ɗa gidan ubansa. Na kaman yana jin kunyan ki. To wannan ɗan da ke gani ba na kowa ba ne nasa ne.
Ɗa? La har ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
The biggest record label in northern Nigeria, Northeast Records, proudly presents another brainstorming web series. One man on a mission. What's his mission? Find out in Sirrin Zuci. Distraction, agitation, tension, discombobulation. Sirrin Zuci.
Na zo ne in kawo ƙarshen baƙin ciki. Kin san ina son Zainab a cikin zuciya ta ajiya, amma kin kasa mallaka min ita.
Me kake shirin aikatawa ne haka?
Na zo ɗakin ki ne zan kashe kaina a gaban ki domin ki dinga gani kina tunawa da baƙin cikin abin da kika kasa yi ma ɗanki.
Executive Producer, Northeast Records Family. Producer, Aline Diman. Story and Screenplay, Jamilu Nafsin. Directors, Alfazazi Muhammad, Mustafa M. Sharif, and Shehu Hutu. Sirrin Zuci. Releasing soon on our YouTube channel, Sharif Studio TV. Hurry, subscribe, and wait for it.
Na taɓa yin soyayya sosai ma har ta kusan kai mu ga aure.
Wato wani mummunan mafarki ne, wai kuna so ku cutar da ni a mafarkin.
Ƙarya kake yi. Duk cikin garin Gabas ba gidan da yake da karamci irin gidanmu.
Garin Gabas? Nan ne garin Gabas?
Tabbas, ko shakka babu, nan ne garin Gabas.
Yarka na hannuna, idan kana buƙatar ta a raye, to za ka iya fansarta a naira miliyan 20. Idan kuma ba haka ba, to za mu kashe ta.
Wai in ban da kaddara da take zuwa ma ɗan adam ba tare da ya shirya ba, ta ya za a yi ina rayuwa a birni, ina cikin jin daɗi da walwala da annashuwa, a kawo ni wannan ƙauye ƙauyen ƙayau a ce wai a nan zan ci gaba da rayuwa? Abun ma bakin ciki ma shine, duba gidan fa, a wannan kangon gidan za a ce min in zo in yi rayuwa? Wai a rasa da waye za a haɗa na aure sai da wannan hotihon sakaran namiji.
Kausar,
Lafiya kika tsaya a cikin wannan rana kina ta faman sharan ƙwalla?
Kai cona, na kasa saka muku da abin da kuka saka min da shi. Na shigo cikin mutane masu karamci, amma na kasa nuna muku karamci. Gashi har na zama sanadiyar faɗuwar 'yarku cikin wani hali.
Ke, ki faɗa musu wanda ya miki ciki, in ko baka ba wallahi zan ƙasa ƙasa da ke a gurin nan.
Tambaya ta ma kake yi? Ai kai kafi kowa sanin wanda ya min cikin, ni kai ne kai min ciki.
Idan kika sake furta cewa ni ne miki ciki kika min shari, sai na fitar miki da jini.
Musbahu, kamar min ya a gabana?
Alhamdulillahi. Dama so ake a jefa ɗana cikin matsala. To Allah ya fi ku.
Ka san Allah magana take ba abin da na sani a wannan magana take wallahi.
Ƙarya kake yi.
Sake shi! Ka sake shi na ce maka! Idan ka ƙara yunƙurin shaƙe shi wallahi duk abin da na maka kai kaza.
Ina da wata 'yar shawara. Me zai hana mu ɗaga mata ƙafa zuwa gobe? Idan ba su kawo kuɗin ba, sai a wullar da ita.
Na gode sosai da karamcin da kika min. Amma da kin bar na shiga duniya saboda ba ni da kowa, ba ni da komai, ba ni da wanda zai ce in yi ko in bari.
Dama akwai wanda ba shi da kowa.
Kaddara ta riga ta shiga rayuwata. Ta canza dukkanin lissafina. Babu abin da nake buƙata yanzu illa ni kaina a ce na mutu.